والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم الهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ويا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعطبي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Ban ji a nan wajen ba, alhamdulillah. Me yasa muka yi wa Allah godiya? Ni'imomin da Allah ya yi mana wanda ba su da iyaka. Ɗaya daga cikin wannan ni'ima shine samun tsintar kanmu cikin wannan zawiya mai albarka da niyyar mu zaman maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan arziki ne wanda babu irinsa, arziki ne a wajenmu da daraja wadda babu irinta. Mune wa Allah godiya. Duk waɗanda suka zo wannan wurare, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan zaman namu don arziki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina da albushir da nake so zan wa ƴan uwa bisa ga izinin Khalifa Maulanmu Sheikh Aliyu Sisa, ya ce mu gabatar da wani ɗaya daga cikin ƙyanƙyasarsu wanda yake ɗansu ne, ƙyanƙyasar gidan nan ce ta Maulanmu Sheikh Abdulrazaki, ɗaya daga cikin almajiran Shehu Abdulrazaki wanda ake ce masa Sheikh Imam Muniru Koza, wanda mafi yawancin 'yan uwa sun san shi a social media. Su ne mazajen da suke tsaye ba dare ba rana, babu wuni babu ci ba sha, kowane lokaci sun bayar da rayuwarsu cikin bayar da ilimi, cikin koyarwa, cikin tarbiyyantarwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Bisa ga izinin Maulamu Khalifa sai dai Aliyu Sise ya ce a gabatar da shi kafin su fito ya faɗa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa sai mu saurara wannan wanda zai bayani, Sheikh sunansa Sheikh Imam Muniru Koza. Saboda haka Maulana Sheikh Imam falyatafaddal mashkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حضر مولمو الخليفة الشيخ علي سيسا ابن مولانا سيف الدين الشيخ عبد الرزاق أحمد الملمي رضي الله عنه، حضر أم المؤمنين مولاتنا سيدة شيخة حفصة بنت مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه، da hadarar sauran zaɓaɓɓu da Allah ya zaɓa tun a azal, ‘ya'yan Maulana Shehu Abdulrazzaq radiyallahu ta'ala anhu da zuri'ar shi gaba ɗaya, da mu kuma almajirai muridai wanda kullum fatanmu Allah ya tabbatar da mu hadara ta amshe mu ba da awa muke a baki ba. Allah ya sanya mu zama cikin yardaddun 'ya'yan hadara, ba wanda suke da'awa da baki cewa suna intisabi ba amma hadaran bata anshe su ba. Domin ba wai ka fito ka ce kai kana intisabi da hadara ne ba, a'a, hadaran ta amshe ka. Za mu gane haka cikin misalan Shehu radiyallahu anhu da yake cewa kathirun minan nasi yadda'u al-intisaba ilaina, walakin aina muridi minkum, muridi huwa a'wazu min al-kibrit al-ahmar in kana al-amru kama wasaftum, zuwa ƙarshen abin da shi yake faɗa. Muna roƙon Allah albarkan Maulana Shehu Razaki, Allah ya yarda da mu a cikin wannan hadara, mu zama yardaddin ‘ya'yanta. Allah ya mana haka dan alhurban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwana muridai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A tun da na samu umarni yanzu nan cewa zan zo nan in yi wai in yi magana, na samu kaina cikin ruɗewa matuƙa, saboda wajadtu nafsi kaman ulqiya fil ma'i maktufan wa qila lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Kabar ka ɗaura mutum ne ɗaurin goro da Bahaushe yake cewa, ka saka shi a ruwa a teku kuma ka ce a kul in ka jiƙe. To haka na samu kaina, ina cikin firgici ƙwarai. To amma ba yadda muka iya akan umarninsu. Mun sani dai ya taɓa faruwa da Sayyiduna Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, tsakanin ladabi da umarni. Don haka muna fata Allah ya yafe mana, ya gafarta mana, ya yarda da mu albarkan Shehu radiyallahu ta'ala anhu. An mun izini da in ce wani abu kafin fitowar Maulana Al-Khalifa da Maulatuna Sayyida Hafsa da sauran shekhanninmu gabaki ɗaya. To, Maulana Sayyid Sheikh Mahid Dalal radiyallahu anhu sai ya ce mun in ɗauki littafin Annajatu min al-Fukhukh na Maulana Sheikh Abdurrazzaq radiyallahu anhu in karanta. Wannan littafi za mu iya cewa shine guziri na dukkan muridi wanda yake so a hanyar shi ta saduwa da Allah ya zama ya samu wannan guzirin ya riƙe. Da yawa muridai muna kama hanya, amma hanyar da yake akwai alkhairi da yawa, ka san shi ɓarawo baya zuwa sata gidan da ba komai. Duk inda ka ji ɓarawo ya shiga, to yana zaton akwai wani abu. To shaiɗani ba al'ummar da ya sanya wa ido ya zame mata ɗan fashi da makami akan hanya sai mu muridai. Domin me? Duk sauran jama'a ya ƙyale su, yana ganin ko bai yi aiki a kansu ba za su kawo kansu gare shi. Su wane ne aka ɗauka aka gatanta su ake so a sada su da Allah? Shine mu muridai. Ko yaushe shehannanmu ba su da wani guri wanda ya kai su ɗauke mu su sada mu zuwa ga Allah. Shehul Islam radiyallahu anhu yana faɗa yana cewa wani matu qasdi fihimu an asuqahum ila hadaratil barrir rahimi ilahina fata'lamu hal fil khalqi ahna alaihim madad dahr minni wal ba'idu kama dana. Ni kasdina, nufina a cikin al'umma ba su bi ni ba ne su girmama ni, ba su zo su gaishe ni ba ne su bani hadiyya. A'a, abu ɗaya ne nufi na cikin al'umma, in ga na tara su, na kora su zuwa ga asalinsu, na sada su zuwa ga hadaran Allah tabaraka wa ta'ala. Yace da sannu al'ummar wannan za ta sani, za ta shaida duk duniya ba a yi wani mutum a zamanin nan da yake son su kamar ni ba, saboda na yarda in ɗauki dukkan wahala, ban san hutu ba saboda su ba saboda ni ba.
Yana faɗa a wani wuri yana cewa faghadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala bika wala tawran aw biyufa wa marratan bibari zadaril fasiqina kusala bibaljika yawman thumma yawman tajawulan biqahiratin abgi hunaka jamala, zuwa ƙarshen wannan baitocin. Mahallin shahid, Shehu radiyallahu anhu yace ghadartu awtani, ƙasata na barta. Zaka yi ta zowa Senegal kana so ka ce kana son ka ga Shehu Ibrahim, sai ce maka baya nan. Gadarta autani wa ahali, na bar family na, wa usrati, na bar iyalin gidana. Kana ina? Shehu ya ce ajubul fala, ina keta dazuka, lam ashku qattu kalala, tun da nake haka na tashi. Dan ya faɗa mana ya tashi dama, ya ce alhamdulillahi nasha'atu Tehran ma qultu fakhran bal naqattu shakira ma qattu jalastu safihan wa lama ashab siwa fuhuli qaumin ulama. Ni tun tashi na kaji yadda na tashi, alhamdulillahi nasha'atu Tehran, na gode wa Allah, tun tashi na na tashi tsarkakakke. Yace ko ban faɗa dan kirari ba, a'a na faɗa dan godiya. Ban taɓa aboki da lalatacce ba, ma qattu jalastu safihan, ban taɓa aboki da wawa ba. In kana so ka gane wa shehu yake nufi da wawa, yana nufin mai wasa da addini. Domin Alƙur'ani ya faɗa mana wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Ashe wannan ma qattu jalastu safihan ay man safiha nafsahu allazi yarghabu an millati Ibrahim. Yace ban taɓa abota da mai wasa da addini ba. Yace to tun daga lokacin da na tashi irin wannan tashin zuwa yau da nake wannan maganar, Shehu radiyallahu anhu idan ban manta ba kila na ina zato ya rubuta wannan lami ya tashi wannan kasidar da nake faɗa, jama'ata wajudan haibatan wajalala, ina zato ya rubuta ta a kimanin 1967 ko 68. Shehu radiyallahu anhu lokacin yana da shekara 67 ko 68 a rayuwa. Sai ce to tun da nake zuwa yau ɗin nan ma lam ashku qattu kalala, ban taɓa kukan gajiya ba, in ce na gaji, ban taɓa ba, ban taɓa ba. Lam ashku qattu kalala. Yace wata rana bika wala tsauran, wata rana in ka zo zaka same ni an yi arashi ina kaular, wata rana zaka zo kaular a ce maka bana nan, ina a ce ina yau sunan airport ɗin Dakar ne. Ka san da ka ji a airport ko dai an dawo daga tafiya ko za a tafi. Au biyofa wa marratan bi bariza daril fasiqina kusala. Wata rana an tambaye ka ina ina, ce maka ai shehu yana Faris, Faris daril fasiqin, garin fasikan nan, sa'urikum darul fasiqin, kamar da naje wata kissa shi shehu radiyallahu anhu yana badawa akan Baba Lame. Wani zai ce to shehu menene haɗinka da Paris, kuma da kanka kayi mata shaidar darul fasiqina, kusala, fasikai, kasalallu. Sai ce to ai ka san duk inda tsarkakakke yake tsarkaka yake gani. Misali Paris darul fasiqin ne, haka shehu ya faɗa. To amma mai misali da kwata, an san kwata ko? Magudana ta ƙazanta. Da za a ɗauko 5 na ruwa ya biyo tsakiyar kwata ya fita ya shiga gidanka, ka buɗe famfo ruwa ya zubo, za ka sha ko ba za ka sha ba? Za ka sha. Saboda 5 ɗin dan ya shiga kwata bai cuɗanya ruwan da 5 ɗin ya ɗauko, kwata ba ta cutar da shi ba. Don haka idan zuciya ta tsarkaka, ko ina ma ka tafi, dattin can ba zai shafe ka ba. Shi yasa yana so ya faɗa maka a darin fasiki na ɗin, bari ka ji abin da yake faruwa. Ra'aitu rasulullahi jaharan waya zatan bi bariza.
Garin fasikan mamani in naje manzo Allah nake gani. Hal zakal mahallu mahallu, a'a, nan din ba nan ni ne a wurin, shi yasa na gan shi. Wani na ba zai gani ba. To amma dan a gaya maka, idan zuciya ta tsarkaka, cikin kowane al'umma za a iya samun ka. Me ya kai Shehu radiyallahu duk waɗannan zagaye-zagayen? Can gaba sai ya faɗa mana, ya ce alautul qura, alautul bihara zakhirati, wa innani alautul qura wal muzna ko wal mujna bal hal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jil jadid mithala. Al bihara zakhirat, waɗannan sab'atu abhurin din, teku guda bakwai ɗin nan na duniya, manyan teku na duniya, oceans. Yace ba wanda ban taɓa ratsa shi a jirgin ruwa ba: Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean da sauran waɗannan tekunan duk na hau. Alautul bihar zakhirat wa innani alautul qura wal mudna, na bi samar manyan birane, na ratsa ta can, na ratsa ta can. Yana cewa a menene alal jawi fi taha oroba wa sintajam ladamar sa, a wani wuri sai ladamar saliyar aibuna, wato yana zana garuruwa fi taiha oroba, gani akan jirgi amma ina nan sararin samaniyan yankin Turai ne. Yana ce birane da ƙauyuka ya bi su ta sama. Ya ce ka bar maganan duwatsu, duk wannan yawon da nake yi, me nake nema? Matsayi nake nema? A'a. Kasuwanci na je a samo kuɗi? A'a. Zuwa na yi kawai alaƙa da wasu mutane su san ni in san su? A'a. Yawon buɗe ido? A duk wannan yawon da nake, wanda na ce maka ban taɓa cewa na gaji ba, abu ɗaya nake nema: ridal bari, yarda Ubangiji na wanda ya kage ni. Kamar mun tambayi Shehu radiyallahu anhu, idan ka samu yardan Ubangiji, ta ina zaka sarrafa ta? Ubangiji ya yarda da kai, shine zaka sarrafa wannan yardar dan ka samu kaza da kaza. Ce a'a, in na samu yardar Ubangiji na, zan sarrafa ta akan abu guda biyu ne: li nusrati dinihi wa ubrizu lil jil jadid misala. In yi amfani da wannan yardar da Allah na yayi man in taimaki addinin shi. Kaga li nusrati dinihi, addinin shi, addinin Allah. Me yasa ya ce dinihi bai ce dinina ba? Dan kar ma ya idafa addini zuwa gare shi ka ɗauka kamar akwai wani interest da addinin kayanka ne, ai dole ka yi aiki dan ɗaga shi. Sai ya kira ba addinin zuwa gare shi, sai mida shi zuwa ga Allah. Addinin Allah ba kayana ba, kayan Allah. Wa ubrizu lil jilil jadid mithala. Wannan new generation din da nake cikin shi, wannan zamanin da nazo in saba musu misali ya ake kira zuwa ga Allah a wannan zamanin yayi daidai da zamani. Za a kira mutane zuwa ga Allah da hanyoyin da sahabbai suka kira mutane zuwa ga Allah a wancan zamanin da ta kubba? Za a kira mutane zuwa ga Allah da hanyoyin da sa Imam Maliku suka yi wa addinin hidima? Za a kira mutane zuwa ga Allah da hanyoyin da a'a, ya ce kowanne zamani in ya zo a ayan na zamanin suna da sample da suke badawa na da'awa. To ni ma na zo a wani sabon zamani, zan faɗa wa 'yan zamani na ya ake da'awa. Duk wannan shimfiɗar me nake son faɗa mana? Ina so in faɗa mana cewa shehannan nan namu duk abin da suke samaran guda ɗaya ne, don mu ne suke ba da su ba. Duk wahalar da suka ɗauka da hidindimun da suka yi da ƙarar da rayuwarsu da suka yi, ba lissafin kansu suke ba, lissafin mu. Ashe mun zama 'yan gata lokacin da muna can muna sharholiya, muna can muna bacci, muna can muna wasa, amma wasu salihan bayin Allah sun fuskanci Ubangijinsu don mu, mu suke ta kira. To ai mun zama 'yan gata ne, wannan yasa dole shaiɗan ya yi hasadar hanyar mu. To yana da tarko kala-kala.
da yake bi ya yanke tafiyar muridi, sai ya yi zaton cewa yana kan tafiya, bai sani ba tuni an datse igiyar. La'alla tuni ya kama wata hanya bai sani ba. Shi kuma tarko mafi yawa zaka iske wanda zai kafa tarko sai ya fi duba hanyar da ya tabbata ita tafi kyau, ita aka fi bi, sai kai tarkon. Idan za ka samu mutum tarko akan hanya kana so ka kama shi, ko wani ƙwari mai ɓarna, ba za ka duba hanya wadda bata dace da shi ba, sai ka duba wace hanya ya fi so, sai ka kai tarkon a wurin. Idan ka kai tarkon, za ka rufe shi da wani abu. Idan kala ce, sai ka duba kalar da ya fi so, sai ka lulluɓe tarkon da shi. In abinci ne, sai ka duba abincin da ya fi so, sai ka ɗora ma tarkon. Ma'ana sai ka ƙawata abun ya riƙa ganin daidai ne, sai ka je ka faɗa. In ka faɗa, shikenan an yanke igiyar tafiyarka, an tsaye da tafiyarka, in ma baka halaka a wurin ba. To waɗannan tarkunan da shaiɗani yake sanya mana mu muridai, saboda hasada shi, ta yaya zai bari mu isa bayan ya yi rantsuwa da Ubangiji, in dai wannan zuri'ar Adamu ce to sai halakar da ita. Yana kan aiki, da haka ba zai taɓa sassauta mana ba. To a nan ɗin ma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya arzikta mu da Maulana Musha Abdurrazzaq radiyallahu anhu, ya ce hatta inda duk ake bi ana binne wa muridi tarko dan a yanke masa tafiya, zan bayyana muku wuraren, zan bayyana muku kalaluwan tarkon. Me nake so daga ƙarshe? So nake in ga tafiyar ku ta tafi lami lafiya, kun samu kun kuɓuta daga duk wani tarkon shaidani da zai yanke muku hanya. Shine ma'anar wannan littafin, Annajatu min al-fukhukh. Fukhukh jam'i ne na alfakh, tarko, wato tarkuna kenan. To wannan littafi zai karantar da mu wace hanya za a bi domin a kuɓuta, a tsira daga faɗawa tarko. Wabittali idan ba a faɗawa tarko ba, shikenan an tsira, shikenan tafiya ta kai nasara. Wannan shine littafin da za mu karanta yanzu. A Maulana Musha Abdurrazzaq radiyallahu anhu yana farawa da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Ala hadhihi nasihatun allaftuha fi Kaulakh mimma hadarani aw warada alayya, wa atabtu alaiha ba'dan min an-nasaih al-kawlakhiyya al-ma'khudati min as-sayyid an-nasih Musa at-Tijani. Shehu radiyallahu anhu ya buɗe littafin da cewa muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata akan wannan annabi mai girma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, Shehu ya ce, hazihi nasihatun, wannan wata nasiha ce, allaftuha, wadda na tattara ta, fi Kaulakh, lokacin ina zaune a Kaulakh, mimma hadarani aw warada alayya. Yace kawai na tattara na rubuta abubuwan da suka dan fado mun ko abin da ya gangaro mun daga hadara. Ina zaune kawai abin ya tuno ya faɗo mini, na ga bari in ƙayyade shi saboda kowa ya amfana. Sai ce wa adaftu alaiha ba'dan min an-nasaih al-kawlakhiyya. Yace bayan waɗannan nasihohin akwai kuma wasu an-nasaihul kawlakhiyya, wasu nasihohi abin dangantawa zuwa ga Kaulakh. Ya ambace su da haka saboda wata munasaba. Al-ma'khuzati min as-sayyid an-nasih Musa at-Tijani. Wannan an-nasaihul kawlakhiyya din su kuma na amshe su ne daga wani shugaba mai nasiha. Mafi yawa muna fassara nasiha kawai da yadda ta zo da Larabci. Idan an tambaye mu menene nasiha, kai tsaye kila ba za mu iya yin bayaninta sosai yadda ma'ananta zai fito fili ba, amma dai dukkan mu mun san ma'anar nasiha in an faɗa da Larabci. Amma nasiha yana nufin iradatul khairi lil ghairi. Duk lokacin da ka nufi waninka da ya samu wani alkhairi, to ka masa nasiha. Da haka Al-ma'khuzati min as-sayyid an-nasih, wata wasiya ko nasihohi wanda na ansa daga wani shugaba mai nufin alkhairi ga wani shi, shine ma'ana an-nasih, Musa At-Tijani. Qala ba'da ma dhakara lana waqa'i'a sadarat min ba'd al-ikhwani ajarana Allahu min al-khusrani. Yace bayan ya ambata mana wasu waƙi'o'i, wasu ababe da suka faru wanda daga sashen wasu ‘yan uwa, muna fata, in ji Maulana Sheikh radiyallahu anhu, ya ce muna fata Allah ya kiyaye mu daga taɓewa. Yace wa mimma yad'u ila al, to zai fara zana mana abubuwa da suke sanya muridi ya halaka ko ya zama tafiyan shi bata yi nasara ba. Yace daga cikin su mimma yad'u ila al-maqti aklu amwali shuyukhi ta'addiyan bi ghairi ridahu. Muridi ya ji da kyau, duk lokacin da zai zama yana bin hanyoyi yana cin dukiyar shehin shi da ƙetare iyaka ba tare da yardar wannan shehin ba, sai ce to wannan yad'u ila al-maqti zai iya jan muridi zuwa, zai iya kiran muridi zuwa ga halaka. Mun sani kuma daman ba wai dukiyan shehinka ba, dukiyan duk wata dukiya ma da ba taka ba, Allah ya hana ka ci ba da dalili ba. Wala taqulu amwalakum bainakum bil batili, kar ku yadda ku ci dukiyoyin tsakaninku ta hanyar ƙarya, ba ta hanyar da shari'a ta tsara ba. Duk hanyar da ba shari'a ta tsara ta ba wajen ka anshi dukiyan waninka, to ta zama batil, Allah ya haramta. To balle kuma ƙari akan wannan, dukiyar shehinka kana zowa kana bin hanyoyi don ka ci dukiyar shehinka ba da izini ba, ya ce wannan yad'u ila makti, yana kira zuwa ga halaka. Wal khiyanatu fi ma uhdiya ilayhim walau dirhaman bal walau habbatan, li'annahu yurithu su'al adabi wa su'al munqalabi wal iyaz billah. Yace daga ciki yin ha'inci cikin abin da aka yi wa shehinka hadiya, ko dirhami, yanzu mu ce ko tamma, a baka sako a ce ka kai ma shehi, wasu masoya su ɗauka hadiya su ce gashi, ko an zo bakin ƙofa an gaida shehi sai a fito a baka ɗan wani abu a ce a miƙa wa shehi. Ya ce ko tamma ka rage, ko tamma ka rage, to wannan shi ma yad'u ilal maqti. Shi ce kai ba wai maganan tamma ba, a baka misali sai a ce wannan shinkafa ce aka baka ko masara ce aka baka, aka ce ka kawo, ka ha'inci ƙwaya ɗaya walau habbatan, in dai da suna ha'inci ne, ya ce to shi ma musiba ne, domin li'annahu yurithu su al'adabi wa su al-munqalabi. Wannan yana sabbaba wa muridi ya zama mai munan ladabi, wabittali idan ya zama mai munan ladabi to kuma zai sabbaba masa mummunar makoma, wal iyadu billahi. Muna fata Allah ya tsare mu, tsari da Allah ne. Wa sababuhu, abin da yake jawowa haka ta faruwa muridi, adamul mubalati wat tahawun bil amanati allazani huma as-sayful qati'u lil muridi anil hadarati. Yace abin da yake jawo sababin haka shine rashin kula da kuma sakaci da amana, wanda rashin kula da amana da kuma yi wa amana riƙon sakainan kashi, rashin ba da kulawa, wulakantar da amana, at-tahawun, wulakantar da amana. Yace waɗannan su biyun nan kowane ɗaya daga cikinsu kaman takobi ne mai yanke muridi daga hadara. In dai muridi zai zama maciyin amana ko kuma mara ba amana kulawa, to wannan da kanshi ya ɗauki takobin da zai sare wa kanshi hanyar saduwa da Allah. A Wa mithalu akli al-amanati ka an yu'tiyahu al-muridu shay'an liyusilahu lish-shaykh nafsihi aw ila al-muntasib lish-shaykh, wa sawa'un kana al-muridu muridahu aw murida ghayrihi, wa sawa'un kana huwa khalifatan aw muqaddaman, iz al-kullu muridun lish-shaykh, wa hifzu amanati shaykh wajibun ala al-kulli. Yace misali na cin amana kamar ka an yutiyahu al-muridu shay'an liyusilahu lish-shaykh nafsihi, kamar wani muridi sai ya zo ya baka wani abu ya ce ka kai ma shehi wannan, au ilal muntasib lishaykh, ko kuma a wannan hadiyar ba shehin aka ce ka bawa ba, amma dai ka ba da ta ga wani makusancin shehi, kila an baka an ce ka kai ma dan shehuwa ne, ko ka kai ma iyalin shehuwa ne, ko ka kai ma dan uwan shehuwa ne, ko ka kai ma hadimin shehuwa ne, ko ma dai wane ne mai intisabi da shekh. Yace sannan sawa'un kana al-muridu muridahu aw murida ghairihi. Shin wannan muridin da ya baka hadiyar nan ka kai, muridin shehin ne ko muridin wani shehi ne daban ya aiko ka kawai saboda yana sha'awan shehin ka, yana son shi, yana ƙaunar shi, yana son ya mai hidima, amma ba muridin shi ba ne, sai ya baka sako ya ce ka kai ma shehin ka, sai ka je ka rage, sai ce to duka ɗaya ne, ba bambanci da ka ba a baka kai wa shehin ka ko ka kai ma mai nasba da shi, mai intisabi da shi. Shin muridin shi ne ko murido, duk ɗaya ne. Karka ce ai da bambanci, ai wannan dukiyar ai tunda ba ta shehi bace ai ba komai dan na dan cire wani abu, ni ma na je na yi sabgar gabana. A'a, kar ka yi. Ai tunda wannan kuɗin ai ba muridin shi ba ne ba ya ba da akai, dan haka ni ma bari in cire wani abu, kar ka yi. A sawa'un kana huwa khalifatan aw muqaddaman. Sannan wanda aka baka kawo ɗin nan, ka kawo masa shehin nan naka, khalifa ne ko muqaddami? Mun san dai bambancin khalifa da muqaddami a maratib na shekhanta a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ba wannan ba ana nufin khalifa da ma'anan khalifa na wanda mahaifi ya rasu ya bari ya gaje shi ba, ba shi ake nufin da ya haɗa da muqaddam. To nan sai mu fahimci cewa maratib ne na daga muqaddami sannan ake zama shekhi, sannan ake zama khalifa, kamar yadda Shehu Futi da sauran dai Shehu Futi ya kawo a cikin Rimahu da sauran littattafan ɗariƙa duk sun kawo maratib ɗin na tsakanin bambanci tsakanin muqaddami da shekhi da khalifa. Sai ce to wannan wanda aka ce ka kai wa ɗin shehin nan naka ya kai martaban khilafa a ɗariƙa ko kawai yana a martabar muqaddami a ɗariƙa, duk ɗaya ne. Izil kullu muridun li shekh. Domin abin da yasa na ce maka duk ɗaya ne, ai dukkan sunan da aka zana muridan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wa yin amanati shekhi wajibun alal kulli. Shi ko kiyaye amanan Shehu Tijjani radiyallahu anhu wajibi ne akan kowa da kowa. Wa minha insha'u amalin fi amali shaykhi fi halil khidmati, wa dhalika idza amarahu shaykhu aw na'ibuhu bi amrin min al-umuri thumma yuhdithu shay'an kharijan an hadha al-amal al-ma'mur bihi fayakunu isa'atan lish-shaykh. Ya kamata mu riƙa kiyayewa. Sababi na farko da Shehu radiyallahu anhu ya faɗa wanda yake yanke muridi daga hadara shine cin dukiyar shehin shi ba da yarda shi ba. Sababi na biyu shine rashin kula da amana da wulakantar da amana. Ko da yake wannan zaka iya hada shi akan na farko, to amma idan aka ce waccan dukiya nan kuma an ce amana, to amana da ma'anoninta masu faɗi ba wai dukiya kawai ba. Da haka za a ce nan a zikirul am ne ba al khas aka yi. Na biyu shine wannan Shehu radiyallahu anhu zai faɗa mana. Yace wa minha, daga cikin abubuwan da suke yanke muridi daga hadara, Su hana masa saduwa zuwa ga muradi shine insha'u amalin fi amali sheikh, ƙirƙirar wani aiki naka na ƙashin kai cikin wani aiki da shehinka ya saka. Shehu ce misali fi halin hidimati, a cikin halin hidiman da shehi ya saka. Wa zalika, yace misalin shi shine idza amarahu shaykhu aw na'ibuhu bi amrin min al-umuri, kamar a ce yau shehi sai kirawo muridi sai ce zo kai mun kaza, ko kuma wani wanda shehun ya na'ibantar, ba shi ya faɗa ma baki da baki ba, amma ya kirawo wani ya ce ka je ka ce ma wane yayi kaza.